Da ya fi burge ni ma a cikin bayaninka, ka nuna mana cewa a lokacin da kuke koyar da yara ɗinnan na unguwa, hatta ma'aikata NNPC sun shigo ciki, su ma an yi da su. Kenan haka yana nuna duk yadda kake aiki ko baka da lokaci, akwai lokacin da zaka iya sama ma al'umma don ka shigo kai ma ka bada taka gudunmawa. Sannan kuma ka nuna mana ku kuke taimakon kanku, ku zo ku yi abubuwa, ba kwa zuwa neman taimako wani guri. Kaga haka yana nuna ko da matashi a ce ni ina da ilimi sannan kuma ba ni da kuɗi, wani yana da kuɗi zai iya badawa, wani kuma ba shi da lokaci, za a zo a haɗu a ga an inganta al'umma. Sannan maganar karatu kuma ilimi, wannan abu ne mai matuƙar muhimmanci, ko da ma a ce ba za ka yi amfani da shi ba. Kaga ka nuna mana cewa tabbas matashi ya kamata a ce ya zama yana da aikin hannu sannan yana da ilimi. An ce duk inda ta faɗi shani, haka ne. To masu kallon mu, duka duka a nan muka kawo muku ƙarshen wannan shiri wanda muke tare da baƙonmu na wannan mako mai suna Malam Ahmad Abubakar daga Sabon Gari, Tudun Wada, Kaduna. Wannan shiri dai yana zuwa muku kai tsaye daga Autar Soya YouTube channel ne ƙarƙashin alhakin Sihab AU Studio, sannan kuma Clinical Pathology Laboratory suka ɗauki nauyin kawo muku, tare da ni mai gabatarwa Hadiza Balarabe. Muna godiya sosai. Ku tara wani makon don gani da kanku wani matashi ne za mu gayyato muku domin mu tattauna abubuwan da suka shafi matasa.